Hello Fati? Kamar yaƙin gurin mu haɗu. Kin ga dama ni can na ce miki zan aure ki ne? Ni ba zan aure ki ba. Abin da nake so ke da Allah kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Ni ke so kaman yaya? Ya za a yi kina kanwar Bala Mugu, rikakken dan daba, wanda duk garin nan ba wanda bai san shi ba, ki ce in wani auren ki. Abin da nake so da ke kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Zancen da nake miki ni yanzu Lagos ma zan tafi neman kuɗi. Da Allah kake ƙara kirana, kin gane ai.
Ta fara tushe na magani.
Da fatan dai kin haƙura, kin ga akan saurayi bai kamata a ce za ki ce ba za ki kashe kanki ba. Kin gane? Ba fa'ida.
Yayana mugu ne. Kuma za a yi min auren dole, ni da a yi min wannan auren dole wallahi gara in kashe kaina.
Amma dai gaskiya da baki gudun ba dai da yafi. Yasa na ce bari in taimaka in dawo da ke. Amma ba damuwa tun da an dawo yanzu.
Yanzu ka fi son a min auren dole? Gaskiya.
Ni wannan shine dalilin da yasa ga na shiga al'amarin nan gaskiya, saboda bai dace ka ga dan uwanka cikin irin wannan masifa ka bar shi ba. Wai na ga ya daɗe ne yayan nan.
Yanzu zai fito. Wallahi ni tsoron shi.
Ke Bala Mugu ne yayanki?
Eh, shi ne yayana.
Ha.
Kai ne ka sa ƙanwata ta gudu ranar aurenta?
A'a, ni na dawo da ita gida.
Ke, shi ne wanda ya gudu saboda shi?
Eh, shi ne.
Oh. Gaskiya ne.
A cewa ne ta dawo bai kamata a ce ta gudu ba. Gwanda dai ta dawo din, duk abin da za ka ga sai a yi ko?
Ke? Kin san halin da kika so ki saka ni kuwa? Da baki dawo ba da kin sa hawan jini na ya tashi. Da sai dai ki zo ki ga gawata kawai a gidan nan. Kin san irin san da nake miki kuwa? Kai. Zan haƙura tunda na kai take so. Na ga ta fi son ka akan wanda aka zaɓa mata. Kuma na ga za ka iya riƙe min ƙanwata da amana.
A, ai ni taimaka mata ne.
Saurayin da zai gudu da mace kuma ya dawo da ita ai ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka na baka Fati kuma zan biya sadakinta da komai da komai abin da ake yi.
Na yarda, amma matsala kawai.
Duk abin da kake buƙata zan yi maka. Ina da malamai da waɗanda za su yi walicinka. Zan ɗaura maka aure, zan baka duk abin da kake so. Kuma sannan idan baka riƙe mun ƙanwata amana ba, duk wani abu da ya faru da ita. Ka gane? Ke, kina son shi?
Eh, ina son shi.
To ba matsala.
Amma ni gaskiya ba
Ina zuwa.
Ya sake min haka daga taimakon ki kuma sai ki sani a cikin rigima?
Ni dai wallahi tun lokacin da na ganka zaka taimake ni kawai na ji ka kwanta min a rai.
Kin kashe ni. Ya zaka kallo na suka ce wani mutum mutum.
Wato abin ne ya bani mamaki yayi. Ba a san ka ba, ba a san sunanka ba, ba a san danginka ba, amma aka aura maka mata har uku. Hai, wannan farin jinin naka yayi yawa. Anya.
Kaga, yanzu ka tsaya tukuna ka bani shawarar da ya kamata in bi. Saboda ni yanzu na rasa yadda zan yi. Iyayena ba sa garin nan, na je na kwaso kaina irin wannan rigima, sannan kuma ba su san wainar da na toya ba. Idan suka ji labari ma fushi za su yi cewa su na yi gaban kaina, musamman mahaifina. A ce mata uku kuma kowace ba a wajenta sunana daban.
Amma ni a nawa ganin ka fito ka gaya musu gaskiya kawai.
Kai, idan na gaya musu gaskiya komai ya lalace, musamman wannan Fatan mai masifar kishi, wallahi wanta sai kashe ni muris. Kwarai kuwa. Ka gani? Ni dai yanzu ina ganin abin da yake faruwa shine Kamar kawai in ba su takarda in saki kowace daga cikinsu, in samu kwanciyar hankali in auri Ummul Khairi, domin in ta ji labari tana iya rabuwa da ni ta fasa aure na ma gaba ɗaya.
Ka sake su baka ce? To ai kana sakin su shikenan asirinka ya gama tonuwa, kuma za a yaɗa ka a duniya. Ni abin da na ga yafi shine ka haƙura ka zauna da su.
In zauna da su a gidan wa? Mata uku, ina zan iya da su?
Akwai mafita ai. Ba za ka ji yadda za ka yi.
To ya zan yi?
Za ka kama gida mai hawa-hawa kamar hawa uku, ka kama kowane flat a kowane hawa, ko kuma ka zo unguwan nan cikin kwatas ɗin nan, kowanne suna makotaka da juna amma kuma a nesa suke da 'yan uwansu kowanne. Idan ka yi haka, kaga ka fita daga cikin duk wannan matsalolin kenan. Sannan kuma za ka iya hamshakin mai kuɗi ne kai.
Ka bar shawara, in ya so idan suka haƙura muka zauna tare a hankali sai in auri Ummul Khair. Na auro ta sai in gaya musu gaskiya. Amma fa sai ka riƙa taimako na al'amarin nan.
Ban gane ba.
Eh mana, na yadda ka kawo shawara mai zan zauna kusa da kai. Amma kuma dole idan abu ya ƙwace ka za ka riƙa taimaka min. Ka san kai lauya ne, ka iya lauya komai ai. Wallahi.
Daga yanzu sunanka ya tashi daga Ali maza yaƙi ba, ya koma shugaban maji daɗin aure na mata na nan garin.
Kaga, zo mu je tukuna ka fara gaisawa da uwar gida. Mu je.
Da sassa kuma?
Me za fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko ɗaya.
Allah mu je.
Ko ɗaya.
Allah ya ji kan mahaifinki da rahama. Amma ya yi abin da ni har yanzu ban sa a matsayin da zan ajiye shi ba.
Umma, don Allah karki mummunar kalma game da mahaifina. Kowane uba yana son ya ga auren 'yarsa.
Ko da ba ni na haife ki ba, ai ya kamata ya sanar da ni. Amma za a ɗaura miki aure tsakiyar marasa lafiya sai ka ce 'yar tsuntuwa.
Umma, ni damuwata, har yanzu ban ji wani abu daga gare shi ba. Sati ɗaya kenan ba wani labari.
Yarinya, sai dai ki yi haƙuri. Aikin gama ya gama, ko in ce ki jira angon da baki san iyayensa ba.
Ni dai ina son shi haka nan, Umma.
Kira shi a waya.
Wallahi tun ranar nan ni ban sake samun shi a waya ba. Dan Allah ya kai haƙuri ka nemo min shi. Wallahi ba zan iya rayuwar aure ba in ba da shi ba.
Ko? To na baki nan da kwana 3. Ki nemo shi duk inda yake. Idan baki kawo shi ba, a cikin kattin gidan nan zan zaɓa maki mutum ɗaya ki aura. Ko kina so ko ba kya so. Kin gane?
Ni dai wallahi gara in koma ƙauye don aure ƙato.
Amma har yanzu ba ɗuriyarsa, wani irin aure ne? Ina aka taɓa yin haka?
Ni kaina ina da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Har ta wayarsa ma ta daina shiga kwata-kwata. Na kasa gane dalilin haka.
To wallahi ba zai yi ba. Tashi zaki ki je ki neme shi. Duk inda yake a garin nan wallahi sai kin nemo shi. Ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan auren ba. Ko a garin gaba-gaba ne ni ban taɓa jin irin haka ba. Ya za a yi a aura masa ke ya bar min ke a gida? An taɓa yin haka? Wallahi ba zai yi ba. Maza za ki je ki neme shi kawai ba.
Sage giduwa, sage giduwa.
Abdul. Abdul. Ka tashi, gari ya waye.
La ilaha illallah Sallallahu alaihi wasallam. Hai. Kika ce gari ya waye.
Tun da azufa gari ya waye, har na shirya yanzu zan shiga kicin ɗaura breakfast kuma baka tashi ba.
Haka ne.
Abdul.
Na?
Ina ka je jiya baka dawo da wuri ba?
Na je wajen Idi ne, muka yi ta hira da shi har muka raba dare.
Hira kuma? Haba Abdul, ni ina gidan nan baka yi hira da ni ba sai ka tashi ka tafi wajen wani?
Kinga, ba fa hira ba ce normal irin hira. Kin sa akwai business ɗin da muke kulawa da shi. To abin da muka tsaya tattaunawa kenan.
To shikenan, yanzu bari in je in ɗaura breakfast kafin ka yi wanka sai ka fito.
To ba damuwa.
Sage giduwa. Sage giduwa. Hey.
Samira darling, hakin tashi?
Har yaushe ka dawo ka ɗora breakfast?
Tintini gashi ma na gama. Har na shirya kuma zan sake fita office.
Dan Allah yanzu yaushe ka shigo gidan da har zaka ce zaka sake fita?
Ya kamata ki fahimci cewa aikin nan nawa ga yanayinsa. Ko ba haka ba, sweetheart? Dole ne in je aiki ai ko?
Gaskiya ni ina son zama da mijina, amma kai.
Baby, ya kamata ki gane wani abu. Ni kaina ina son ki. Kin ji ko? Amma kawai yanayin aikin ne da yake dole ne in je nan office, in je nan office, in je nan office din, abin da sa zan fita kenan. Kin ji? I love you. Sai na dawo.
Gaskiya ni na gaji, mutum da mijin shi amma ba yadda za a yi su zanna. Ina fara gajiya.
Ta fara tushe na magani.
Sweetheart. Sweetheart.
Na'am. Ah. Dalin har ka shirya?
Wallahi na shirya.
Amma dai gaskiya ka yi saurin shiryawa, yanzu kaga bari in je in kawo maka breakfast sai ka ci kafin ka fita.
Sage giduwa.
Ai ni na je head office, na yi breakfast, sannan na biya area office, sannan kuma na je branch office.
Ban gane me kake nufi ba.
Au, ina gaya miki ne ofisoshin namu yadda suke, kuma na ma riga na yi breakfast a gurin. Da ki bar abincin kawai sai ai da rana zo ci abincin rana, kin ji za a samu matsala saboda kin gani ko? Har ya fara kira na. Ogan nawa. Kin gani? Har ya fara kira.
Ni ban gane me kake nufi ba, yanzu aikin ne yasa har ka fara sambatu? To, amma dai kuma to shikenan dai, bari in raka ka in kai ka jikin mota.
Ai ba zan yi da suka lemin ke ba. Haka kawai in bari duniya ta ganki? Ki zaman ki kawai, kin ji? Bari in ji.
To shikenan sai ka dawo.
Ogan yana kira. Yawwa.
Ka kula min da kanka.
Yawwa zan yi.
Bye bye.
Karime! Karime!
Na'am.
Ni fa gaskiya na gaji da wannan aikin naka, shikenan ni baka bani lokaci na. Ofis har guda uku. Ka ce an samu ci gaba kenan. Kaga shikenan sai ka zo ka bayyana a gaban kawuna ku yi magana da shi. Idan har da gaske kana sona, ina so ka zo gidanmu nan da minti 15.
Shikenan. Ka zo nan da minti 1. Wai da gaske kake za ka zo?
Ga na ƙofa gidanku. Wala da gaske nake. Ga nan kuwa. To sai kin fito. Yaya?
Ashe da gaske kake.
A gashi nan ko kin gani?
To mu je daga ciki.
A kin ga ba zuwa ne in zauna ba. Ina aiki ne a office sai kaina ya dan ɗau caji. Shine nace bari in zo nan, na san cewa ina ganin wani kyakkyawar fuskar taki hankali na zai kwanta.
Yanzu takamamme daga ina kake?
Ah, na biya gurare da yawa fa. Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tawo inki.
Ya kai shiru. Ka ƙara zamani.
Ai yare ne na office mu, ba za ki gane ba. Kin gane ai. Zan koma yanzu dan kan jin aikata laifi.
Shikenan.
Eh, kuma kar ki manta magana auren nan.
To sai an jima. Sai mu yi waya.
Shikenan, ba matsala. Amma kafin ya turo manyan nasa, ki gaya masa ina son ganin sa domin akwai wasu maganganu masu muhimmanci da kuma wasu tambayoyi da nake so na yi da shi.
Shikenan, zan faɗa mishi. Amma kawu sai ka ce wani ɗan sanda?
Ai kin san kamar ɗan sandan yake aiko.
Ba wasu abu ba ne da za a damu a kansu. Ki dai gaya masa kawai ya zo ɗin, ki turo shi.
Kawu, maganar motar fa.
Ummul Khairi kenan. Kar ki damu. Ban taɓa yi miki alkawari na kuma fasa ba.
Haka ne.
Alkawarin ki yana nan. Ban fasa ba. Amma tunda har kin tada maganar yanzu, bari a yi ta manya-manya ta kare. Kin san inda Alhaji Ila yake sai da motocinsa? Ki je ki same shi, zan masa waya. Sai ki nuna masa motar da kike so, ni kuma insha Allahu sai in je sai in ba shi kuɗinsa sai a ɗauka.
Na ji daɗi sosai kawu. Kana so na.
To, wannan gaskiya ne.
Bari in yi sauri in je in sanarwa da Ali mishi albishir.
Yadda kika gani.
Gaskiya kana shagwaba yarinyar nan da yawa. Sabon mota katakau.
Kamar ya shagwabawa. In ban mata ba wa zan wa? Duk duniya yanzu ba ni da wata yadda ta fita. Kar ki manta yarinyar nan amana ce a gurin na. Ba ran mahaifinta, babu ran mahaifiyarta, Allah ɗauke su lokaci ɗaya. Ko da ran mahaifinta idan ina da hali dole na yi mata domin ni ƙanin mahaifinta ne. Kuma ko babu komai kar ki manta dukiyar nan da za a sai motar nan tata ce, ni kawai ciko zan yi, wani abu zan ɗauka a dukiyata da tata in haɗa in sai mata. Ba wai kuɗi na zan kwasa gaba ɗaya.
Ana dai shagwaba ta da yawa, mota sabo katakau.
Kar ki manta ba abin da ya fi kyautata wa maraya a rayuwar nan. Ko ba don komai ba mu samu ladan maraicinta, kuma sannan wasu daga cikin abin da za a siya kuɗinta ne ba nawa ba.
Dan Allah kar ki juyan baya. Oh.
My dear, my dear.
Na'am.
Ana kiranka a waya.
Wa ke kira na waya?
Ni dai gashi na ga an rubuta inquiry office.
Ah, kake daga, kake daga.
Ha, lafiya ka fito a firgice sai ka ce wanda mace ta kira shi a waya?
Haba, ai ke ma kin san ki kaɗai ce, wani ogana ne mai masifar tsiya. In kika daga sai a samu matsala.
Ni dai wannan ogan naka ya ishe ni. Ko yaushe ya kira ni ya hana mu mu yi zaman lafiya da ni da kai a gidan nan.
Barin koma daga can amsa mai. To kuma ban ma ga wayar taki ba sai da ƙarshe. Eh, baban naki? A gaskiya wannan labari ne mai daɗi.
Sage giduwa.
A ogana ne wallahi, kin san na cikin office ne kuma ina da bari dai na mai magana.
Sage giduwa.
My dear.
Ya kai Fati?
To ai ina falo ne na ji kana ta surutu kana sambatu, shi yasa na ce bari in zo in gani.
Bayani fa nake wa wani ogana dalla dalla na wasu abubuwa, kuma yanzu kin sa na katse ba tare da na gama ba. Ki haƙura ki koma. In na kammala shi kenan sai in zo same ki a falon. Kin ga ba daɗi, yanzu zai iya ƙara kira na.
Ke ce ta fara tushe na magani. Dan Allah kar ki juyan baya.
Kamar na san fuskarka a wani guri. Malam Ali kake ko?
Ƙwarai, sunana Ali.
Za ka iya sanin shi domin ba irin hudda sana'o'in da baya yi. Yau yana London, gobe yana China, jibi yana America.
Gaskiya ne, kamar yadda ta faɗa. Ina business kala-kala, wani lokaci ina shigo da kayan wuta, wani lokaci ina shigo da kayan masarufi idan na ga cewa ana buƙatar sa a ƙasar nan. Kai har kayan sawa ma ina kawowa. Ina zuwa ƙasashe kamar su China, Ingila, Paris da sauransu dai kamar yadda ta faɗa.
To, mahaifanka fa, a ina suke da zama? Suna nan garin ne ko kuma suna raye?
Eh to gaskiya mahaifina mutumin Sokoto ne. A can yake zaune. Ni ma ɗin karatu ne kawo nan gurin. Har kuma cikin ikon Allah ƙaddara ta sa na fara harkar nan ta kasuwanci har na samu karɓuwa na kafu.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani. To, ka sai da yanayin neman aure yake.
Na'am.
Zan so mu gana da shi a matsayinsa na waliyinka ko kuma wani makusancinka, saboda ka san musulunci ya umarce mu da idan za a aure a yi ƙwaƙƙwaran bincike, kuma a matsayin waɗanda za mu ƙulla alaƙa zan so in san shi, shi ma isan mu, ko ba haka ba?
Ba damuwa. Zan iya sanar da shi. Na sanar da shi sai a ajiye lokaci in ya so sai ku haɗu. Wannan ba komai ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh,
Ba kuma zan ɓoye maka ba, Ummul Kairi ‘yata ce. Ya kuwa kar ka, ban sani ba ko ba ce ma bayani ba, ni dai ƙanin mahaifinta ne, kuma mu biyu ne kaɗai a duniya, kuma Allah ya kawo ƙaddara ajali ya riske shi lokaci ɗaya da shi da mahaifiyar ita Ummul Kairi. Saboda haka ba ta da wani a duniya da wuce ni. Ni ne uwarta, ni ne komai nata. Karima ta zama ita ce mahaifiya a gare ta. Saboda haka duk wani abu na Ummul Kairi a gurin me yake. A matsayina na ubanta ba zan so idan Ummul Kairi ta yi aure ta shiga damuwa ba. Ba zan so ta je ta yi auren jika ka dawo ba. Ba zan so a yi abin da ba za mu ji daɗin zama ba. Fata na idan ta shiga gidan aurenta sai dai mutuwa ta raba da ita da mijin, ko ya binne ta ko ta binne shi. Saboda haka a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a bincike da zan yi kamar yadda musulunci ya tanada idan za a yi aure, idan na tarar akwai wata mushkila, to gaskiya za mu samu tangarɗa a wannan maganar neman auren. Idan na ga wani abu da zai iya tayar mata da hankali ko kuma auren zai zamanto aure ne da yanzu samarin zamani suke yi saboda wani cimma manufarsu ga 'yan matan, to gaskiya Malam Ali sai dai in ce maka sorry.
Ba damuwa. To zan koma kenan.
Sauri kake?
Ai akwai business partners ina ne da muke ɗan tattaunawa da su, zan koma je in same su.
But at least tunda har ka zo maganar aure ne a cin na ɗauka tunda ka ga yanzu girki ake maka za mu zauna mu ci abinci mu hira mu ɗan ƙara fuskantar juna.
Ah, no, ai kafin zo ma.
No, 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 da Allah ka zauna ka ci abinci mana. Ko dai saurin kake?
Eh, sauri nake ai.
To.
Ba damuwa wani lokacin. Eh, na gode.
To shikenan Malam Ali, to na gode, a gaida gida.
Eh. Ah, na gode. Na gode.
Allah ya ji.
Yawa.
Kar ka manta maganar manya.
Ba damuwa zan gaya mai.
Okay.
Eh.
To, a sauka lafiya.
Lalle, lalle, lalle. Buɗe mashi ƙofar mana. Lalle wannan businessman ne sosai. Kina ganin to wannan an yi auren haka kenan, ina za ka business matar taka ma kenan zai samu lokacinta?
Dan Allah ka bani da turancin nan, kaina ba zai ɗauka da ranar nan ba. Kana ganin yaro abun so da kuɗin shi da kasuwancin shi, fara'a ne kawai yayi mishi yawa, shi yasa kake gani kamar burkitacce ne.
Babu damuwa, ke ce za ki gyaran rayuwa. Kin daɗe a zuciya, hai da kallo ma babu tambaya.
Ni kin zama min cikon buri, ki sa a ranki walla na zama naki.
Gare ni ka zamo min cikon buri, ka sa a ranka walla na zamo taka.
Kowa mafarin sa ne soyayya. Zan jure komai akan ki banyan baya. Rashin lafiyar ki ni zana zan mai jinya. Kafin na zo gare ki sai na riƙe farin soyayya.
Abin da ke raina kalla cikin idanuna, zaɓin ka ne nawa domin ka zamta kobina. Cika burina samun ka ne muradina, ni ce wacce ka ba ajiya za na kula da kai.
Muradin zuciya, ni da ke soyayya zami yi yi yi.
Muradin zuciya, ni da kai soyayya zami yi yi yi.
Na ji an ce soyayya kamar ruwa take shiga. Na ji an ce zaƙin tawa zai haɗa shi da siga. Zan tuƙa kyamata mu zagayo ta kabuga. Ke ce rayuwa, ke na bai waso.
Kullum kai nake sauraro, ka turo a sha taro. Sunan ka na riƙe a taƙaice, in ka Musa ka ɗauko biro. Ba a shiri tsakanin horo da wanda ke jin tsoro. Ka mallaka min da zuciya, na karɓa zanar ke.
Zan bayyana sirrin kiji.
Zan bayyana sirrin kaji.
Dokin nasara na hau kansa na zauna. Tazara na bai wa 'yan maza na yi murna. Gyara an ce san ba ya zama ɓarna. A ɓata ranki jarinta zan nuna.
Alƙalami ka fi kyau a rubutu. Zan yi farin ciki ni da kai mu kusantu. Da ilimin son ka na kewaya makarantu. Daɗi har cikin rai na ka zama nawa.
Alo? Umma.
Na'am. Kaga Ali, babu wani ina wuni. Wai shin da gaske ne kayi aure?
In ji wani makaryacin.
Kaga dakata Ali. Ka san dai Zakari ba zai maka ƙarya ba ko? Shi ya tabbatar min da cewa ya ganka a kasuwa kuna tare da mace, kuma ka tabbatar masa da cewa matarka ce. Ko ba a yi haka ba?
A Umma, kin gane ba ƙarya ba ne, amma abin da ya faru shine wallahi baba ne ya matsa akan lallai sai na auri wata 'yar abokinsa. To na fi so da ma in na zo na same ki ne sai miki bayani.
Kwarai da gaske baba ne ya matsa ko? Wannan ya nuna min cewa lallai ilalla ka nuna min cewa ka fi ƙaunar mahaifinka a kaina. Wato Ali, duk wahala da ɗawainiyar da na sha da kai ka manta ko?
To Umma, ni na ji an yi kuskure, amma dan Allah dan Allah na tuba, ki yi haƙuri, kin ji, ki yi haƙuri.
To shikenan ya wuce, amma ka a sake min irin wannan.
To na gode, sai na zo gida.
Sage giduwa, sage giduwa, ce ta fari tushe na magani. Dan Allah ki juyan baya. Oh. Sage
Baiwar Allah. Baiwar Allah.
Da ni kike?
Eh, da ke nake. Kin ga mukullin ki kika yar a can.
Kai, amma na gode wallahi. Ban lura ba. Islamiyyar mu ɗaya kenan.
Eh, makarantar mu ɗaya. Kin gani a nan unguwan nake, ga gidana can.
Allah sarki, to ai ni ma ina ta wancan estate ɗin.
Ah, ashe kusa ma muke da ke.
Wallahi kin ga shikenan na samu ƙawar zuwa Islamiyya. Dama wallahi mijina baya zama, kullum yana office wurin aiki. Shikenan sai mu riƙa tafiya tare.
Tab, in gaya miki ai shikenan ni ma na samu abokiyar hira. Saboda ni ma kwata-kwata mijina fa baya zama. Saboda haka ma yasa na ce ka gara in shiga makarantar matan aure, kin ga sai in dinga ragewa.
Gaskiya ne. Kin ga gidanki can ga nawa, kin ga shikenan mun kulla zumunci.
To, ni dai suna na Fatima, ke kuma fa?
Allah sarki, suna na Samira.
To shikenan. Kin ga gara mu je makaranta kar mu late. Ai ban san a kusa muke ba. Kin ga da mun dinga zumunci
wallahi. Mazajen ne yanzu ba su zama.
Ke dai ki bari kawai.
Haba.
Assalamu alaikum. Kai. Ah.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji.
Kai. Wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana. Ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba. Dan Allah mu je shopping din kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma ki san me zai faru? Shiga, shiga, kar ki damu, ki je ki wankan, in ya so zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
Bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aiki ne mai yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da
Sai kai wanka. Mu je mana.
Da shi kenan, mu je, mu je.
Allah ya sa da ki taɓa ta mana lokaci.
Salamu alaikum. Ina wancan turaren da ban ji ƙanshin shi wurin ki, shi ma fa ina son sa.
Eh, akwai wannan, ina son in duba turaren nan. Bari in shiga tunan zan same ki, je kawai.
Okay, to yayi.
Baby. That's all.
Wata 'yar sarƙa mai kyau ko ɗan agogo. Don na san tana son agogo sosai. Wannan yayi kyau.
Mijina.
Samira, me kika zo yi anan?
Ba na faɗa maka cewa zan zo unguwa ba?
Haka ne, ai da kin mutu da gobe, da sun ce ki bari goben kawo.
To da an yi magana sai ka ce office aiki yayi yawa. Shi yasa kawai na ce bara in zo da kai.
Oh, kin gane? To, kin gama sayan abin da ake siya ne ko kuma dai da sauran?
A'a, akwai wani turare da nake son in ji can.
Shikenan, mu je. Mu je. Rage miki. Da me da me zaki siya ne ko kin kammala?
Za mu je ta can wurin.
A nan zaki ɗauka? Inna lillahi.
Me ya faru?
Ah, mantuwa ne, na manta makullin mota a cikin mota. Irki ina zuwa, ina zuwa. Bari in je ɗauko.
Mijina, ina ka shiga? Tun ɗazu ina ta neman ka.
Mantuwa ne wallahi a cikin mota. Mukulli.
Wani irin
Mukulli, mukulli, ina zuwa.
Tushe na magani. Dan mallakar ki juyan baya.
Darling, me kuma kake yi a nan? Bancin ka ce min za ka yi ni yau a ofis.
Eh to ai ogan nawa ne ya ce in rako shi, abin da ya sa kenan na zo. Eh, kin gani ke? To ai biki ga ma za ki zo nan ba.
To ta yaya za a yi in sami ka bancin ina ta kiran layin ka line busy, line busy? Ya za a yi in faɗa maka?
Okay.
Kuma ka san ending of the month ina kan zuwa shopping.
Haka ne. To kin san me zai faru? Ah, mu je mana raka ki to sai ki dan yi shopping din kafin.
Okay to.
A mu bi ta nan, mu bi ta nan.
A turaruka nake so in fara ɗauka tukunna.
Ai ga. Eh da mu bi nan mu dan ɗauki abin da kin san ogan nawa ne, ba na so ya ga kamar na zo kuma na ƙyale shi.
Shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana, amma kin san iyayen da ake da suke. Ki zo mu fara ta nan sai mu zaga.
Wannan wani irin oga ne haka?
Saboda haka
Ni na so mu tafi can ne mu karɓi turarukan, kuma ka ce A mu je kawai.
To kin ga mu je mana sai mu karɓi A kin ga zo kawai mu je can, ai ke ma kin fi son fara da turaren.
A'a.
Mu je, ki zo mu je, zo mu je. Mu je. Mu je.
Wai ya kake haka?
Da Allah mu
Me ke faruwa?
Ya Bala, wayannan ƙawaye na ne kuma estate ɗinmu ɗaya da su.
Ko dai dama ba ba gani nake sosai ba. Shikenan, amma na so in kwafsa.
Za mu yi waya.
Kai.
Karime, Ummul Khairi, menene abin dariya a labarin da na baku?
Alhaji, wala ka iya abin dariya. Allah ina jin gamo kai.
Gamo?
Yi in ba gamo ba Alhaji, ka ce Ali yana da mata har uku kuma.
Gani nake wani barudu ne ni ko
Sagegeduwa,